Assalamu alaikum warahmatullah. Abinda na sa shi ne wa gari ta waya. Abinda ɗan Bello ya yi na neman zubar da mutunci da daraja da ƙimar malamai, sai gashi kuwa abin ta sauya, ta juya, ta koma kansa. Na san idan kana da hankali da tunani, ya kai a ce ka yi zub da hawaye, ka yi kuka, saboda da al'umma kana ta fitar da bidiyon jama'a suna ta dariya suna murna, sai ka gashi kana so ka taɓa waɗanda suka fi kowa daraja da ƙima a cikin al'umma, su ne malamai, wanda Ubangiji ta'ala shi ya musu wannan daraja da ɗaukaka da girma, wanda kuma dole ne wajibin kowane musulmi mai imani mai hankali ya ga darajarsu, saboda Allah shi ya ɗaukaka su ya ba su wannan daraja ɗin. Allah ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ya ce lallai mun ɗaga darajan waɗanda suka yalwata a tsakani suka bubbuɗa a gurin zama, wallazina utul ilma, haka waɗanda muka ba su ilimi, Allah ya ce mun ɗaukaka darajarsu. Saboda haka darajarka ba ɗaya ba ne da darajar malamai. Idan malamai ko yau al'umma muka sake masu karantar da mu, masu ba mu ilimi, masu nuna mana hanyar zuwa aljanna, to za mu kama wanda wani hanya kai za ka nuna mana, ɗan Bello? Saboda haka iya wannan ƙadiyan da ta faru kwanaki 4 zuwa 5 ya ishe ka ka yi tunani, ka yi nazari, ka fahimci cewa daraja da ƙimar malamai ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah sai da ya kawo malamai cikin masu shaida, ya ce shahidallahu allazina amanu, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, Allah ya ce wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Malam, ilimi ba ƙaramin al'amari ba ne, musamman ilimin addini. Ka so ka kwaran yadda daraja da ƙimar shugaba Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda a duniya Allah ya sa masa daraja, ake kimanta shi, ake daraja shi. A ƙarƙashin shi ne Rabitatul Islamiyya suka zo suka yi taro a Najeriya ƙarƙashin shugabancin shi. Shine wanda ake ce masa shugaban Ahlus Sunna na Afirka. Amma da tunaninka kawai zaka hau kansa ka gangara, mu kuma muna nan muna raye, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, muna gani. Saboda haka idan kana da tunani zaka ɗauki darasi kamar haka. Darasi na farko shine su malamai Allah ne ya ɗaukaka su, ya girmama al'amarinsu, ya sa su suna da daraja a cikin al'umma, kuma ba don komai ba sai wannan ilimi da Allah ya ba su. Na biyu, darasin da zaka ɗauka shine mutane ba su yadda ka taɓa musu waɗanda suke kai su ko suke kusanta su zuwa ga Allah ba, masu sanar da su abin da Allah ya ce, abin da manzonsa ya ce. Duk abin da za ka yi ka taɓa 'yan siyasa da sauransu, mutane ba su damu da wannan ba. Amma ka taɓa darajar malamansu ko ka taɓa ƙimar malamansu, to za ka ga haɗin kai da ɗan izala 1 da ɗan izala 2 da ɗan ɗariƙa 1 da ɗan ɗariƙa 2, duk da ka gansu sun taso saboda su kare malamansu. Wannan kuma bai gwada cewa malamanmu ma'asumai ne, a'a, ba mu da wannan fahimtar, saboda ba abin da suka karantar da mu ba ke, suna kuskure. Amma ta yaya za a yi a gyara kurakuran malamai? Ba ta cin mutunci ba, ba ta zubar da darajarsu ba. Saboda in ka zubar da darajar malamai, kana zubar da duk abin da za su faɗa jama'a su ɗauke shi a matsayin ba abu ba ne mai daraja. Darasi na uku shine mu 'yan Najeriya ba irin 'yan ƙasan da kake ba ne China. Mu 'yan Najeriya mun damu da addini, muna son addini, muna ibada saboda Allah, muna kimanta waɗanda suke koya mana ibada. Mu ba 'yan ƙasan China ba ne wanda kowane addini ma ko ana yin shi kawai a ta yare ba a san ma me ake ciki ba. Wani ma ka ga yana bautan bishiya, wani yana bautan kaza. Mu ba haka ba ne. Najeriya mu muna da addini, ko Kiristoci ne da ka ga suna kimanta addininsu, balle kuma mu musulmai.
Muna kimanta addininmu kuma muna kimanta waɗanda suke karantar da mu addini. Wannan darasi ne da ya kamata ka ɗauka. Darasi na huɗu shine, zancenka ba ta da daraja, ba ta da wani albarka yayin da wani malami ya yi zance. Zancenka yashashiya ne, ba Allah ka kira ba, ba hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kira ba, zancenka yashashiya ne wanda ba ta da amfani. Muddin aka samu malamai suka zo suka yi zance, to ka sani da cewa zancenka zero ne, shi da a yasar da shi da kwata duka ɗaya ne. Darasi na uku shine, duk waɗanda za ka taɓa akwai mutane na Allah. Darasi na biyar, akwai mutane na Allah wanda idan ka taɓa su, wallahi yaƙin ka taɓo ne kai yaƙi da Allah. Hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ba malami, almajiri ne, amma duk wanda ya nemi yaƙi da waliyi na Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cikin hadisi, Allah ya ce to yayi ɗamara, yayi shirin yaƙi da shi. Muna fatan malamai su zama na kusa ga Allah, saboda Allah ne ya faɗa, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Saboda haka ina maka nasiha, Bello Galadanci da aka fi sani da ɗan Bello, malamin firamare a Cena, ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah, kar ka damu da damuwarka shine tona asirin al'umma. Wannan ba hanya ba ne mai kyau. Kai ba project monitoring ba committee ne gwamnati na naɗa ka matsayin project monitoring ba committee wanda kake ciyaman ko sakatare. Na biyu, kai ba wanda ya naɗa ka ka ta binciko abin da ya shafi ko kurakuran wasu, ba damuwan ba ne. Kuma akwai guraren da muke ganin ba wai kayi laifi ba, ko kuma wasu guraren ba wai kuskure ba, amma wasu guraren kuskure ne. In ka ɗauki jihar Bauchi da kai maganganu a kai, akwai guraren da mun gani mu 'yan jihar Bauchi ne, ba daidai ka faɗa ba, ƙarya ne. Ko ba ina bin bayan gwamna ba ne, a'a, kawai ina faɗin abin da muka gani da idonmu ne. Amma ka zo ka sa a bidiyo ka ce ba ai kaza ba, while kuma wasu abubuwan ba haka ba ne. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka zama mai taka tsantsan da tunani, ka san kuma me za ka faɗa, ka sani da cewa kuma wata ran duka Allah zai fito da su, ya fito da kai duka, ka tsaya ka yi lissafin duk bidiyon da kai nan, wallahi sai ka kare su ranar tashi alkiyama. Saboda haka muna maka nasiha da ka kiyaye, musamman abin da ya shafi kima da darajar malamai. Daga ƙarshe, wasu suna ɗauka mun fito muna wannan maganganu saboda ko taƙila muna da alaƙa da Izala ko na ba. A'a, muna magana ne ga duk malamin da aka so a taɓa darajansa da mutuncinsa, wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Idan ka so ka taɓa darajan shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. In ka so ka taɓa da darajan shugaba Sheikh Sani Yahaya Jingir, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. In ka so ka taɓa darajan Sheikh a Ɗahiru Usman Bauchi, wallahi sai yanda ƙarfinmu ya ƙare. Inda ka so ka taɓa darajan Qaribullah, Sheikh Qaribullah Kano, wallahi sai yanda ƙarfinmu ya ƙare. Saboda mu malamai suna da daraja a fahimtar mu, mu malamai suna da daraja, kuma za mu ci gaba da ba su daraja. Bai hana duk inda muka ga sun yi kuskure kuma a musu nasiha ko a ƙaurace ma abin da suka yi na ba daidai ba na kuskure. Saboda haka muna fatan wannan abin da ya faru na fahimtar cewa ka faɗi ƙasa, to lallai ka daɗa muna kiran ka ka fito ka janye, ka ba da haƙuri ma shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.